Wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijilin faj'alahum ka'asfin ma'kulin li'ilafi Quraysh ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ga shugaban masu tafsiri na ƙasa, sakatare janar, ba dai ne ɗauko tafsirin wannan sura tiryan tiryan ba, kuma in nace zai haka takaita da nace zai yi ba zan yi ba. Amma ma'anar ayoyin ita ce Ubangiji na ce ma manzonsa, baka lura ba, labari bai isko ka ba, yadda muka wargaza rundunar giwaye da ta zo ta halaka Makka? Ashe Allah bai aiko da tsuntsaye ɗauke da duwatsu na wuta ya hallaka su ba, ya mayar da su yadda ka san rududdigaggun karmami, saboda Ƙuraishawa su samu sukuni na fita zuwa kasuwancinsu da suke yi a rani da damina. Shi ne bayan da Allah gan ba da labarin Ashabul Fil sai ce li'ilafi Quraish, saboda ayarin Qurayshawa da ke zuwa kasuwanci, ilafihim rihlatash shita'i was-sayf, sun saba zango biyu na kasuwanci a kowace shekara zuwa sha su je su kai ɗan amfanin gona da suke da shi, su sawo abin da ya sawwaka na kayan ado da kayan abinci da sauransu da tufafi da sauransu. Sai Allah ce to ubangijin da ya masu haka, falyabudu rabb hadha albayt, su bauta ma ubangijin wannan ɗaki, domin ta tabbata Allah ɗaki na sani. Abdul Muttalib, kakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ne jagoran mutanen Makka lokacin da wannan runduna za ta zo. Amma da rundunar suka zo, ya je ya same su, abin da ya ce musu, ni ina so tumaki na da kuka kama ku bani abin suka ce. Ɗakin ku da kuke bauta inda duniya ke zuwa ta girmama ku, za mu rosa shi, kana magana tumakinka? Sai ce a ni tumaki su ne nawa, ɗaki akwai mai shi kuma zai kare abinsa. Inna lil baiti rabban sayahmi. Ɗaki yana da ubangijin da zai kare shi. To sai Allah ya tabbatar da wanda ya kare ɗakinsa, ya kore su da rundunoni na tsuntsaye. Wala ya wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Rundunonin Allah shi kadai sai ya kasu. Sai ya turo tsuntsaye, kowane tsuntsu yana ɗauke da dutse guda na wuta, wanda in ya hau kan kafiri ya sauka zai ruguza shi, ya sauka ruguza giwar da ke ƙarƙashin sa wanda yake bisa gare ta. Don haka gaba ɗayan su Allah ya halaka su, sai wanda ya je ba da labari. Sai Allah ya ce to su bauta ma ubangijin wannan gida, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Ubangijin da ya ba su manyan ni'imomi na rayuwa guda biyu, ya ciyar da su ya hana su yunwa, ya amintar da su ya hana su tsoro. A lokacin Makka har zuwa yau ma fako ce, ba iya noma a Makka, duwatsu ce. Mun taɓa zuwa aikin hajji da wani, ana zagayen hanyoyin nan na tsakanin Mina da Arafat da Muzdalifa, sai ce haba gafarta malam, ni kan sai yanzu na gane dalili. Nace da aka yi me? Yace da Allah ce to kaga ƙasa mai duwatsu ne za a yi. Amma tare da haka, saboda addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah bai taɓa hana masu abinci ba. Ka duk abincin da yake rani a garinku kaka ne a Makka. Don haka Allah ta'ala ya sa abinci ba su da matsalar shi. Sannan mu'amalahum min khawf, in kowa na cikin tashin hankali ban da su, saboda a garin Makka ba a fitina, a garin Makka ba a yaƙi. Sauran duniyar Larabawa wata 8 ake yaƙi, wata 8, wata 4 a zauna lafiya. Watanni masu alfarma, Zulƙida da Zulhijja da Muharram, sai kuma watan Rajab ba a yaƙi a ciki. Ko wanda ya kashe mahaifinka ka haɗu da shi, sai dai ka ciza ya tsakace kai ka kuru da ba yanzu ba ne, amma ba ka yaƙarsa. To amma a Makka babu wani lokacin da ake yaƙi. To kun ga waɗannan ni'imomi da Allah ta'ala ya faɗa musu guda biyu, duk duniya babu abin da ɗan adam yake buƙata kamar su, kuma babu abin da Allah zai baka ya darajanta ka kamar ya baka su. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man asbaha aminan fi sirbihi mu'afan fi jismihi indahu qutu yawmihi fa ka'annama hizat lahu ad-dunya bi hadafiriha. Duk wanda ya wayi gari bai da tashin hankali, bai tsoro a kawo masa hari, yana da abin da zai sa ga bakinsa na ran nan, sannan yana da lafiya ga jikinsa. Manzo Allah ce wannan kamar an tara masa duk duniya da abin da ke cikinta.
Don haka mai aminci da lafiya sarki ne. Babban darasin da za mu ɗauka a nan shine, ya ku uwa, babu ni'imar da Allah ya mana a Najeriya wadda ta wuce an yi a samu yaƙi Allah ya hana. Duk kulle-kulle da ka sani wanda aka yi ma Iraki, wanda aka yi ma Afghanistan, wanda aka yi ma Yemen, wanda aka zo shekarar jiya aka yi wa Sudan, an yi dubu ɗinsa saboda Najeriya, amma Allah ya hana. Wancan da aka yi baya na 66 zuwa 69 kuma Allah ta'ala ya takaita sharrin ga masu shi. To da su da mu kowa bai son yaƙi, kuma wallahi babu fitina da ta kai gare shi. Duk abin da kake gani na ci gaba, duk abin da kake gani na aminci, duk abin da kake gani har na bautar Allah yana yiwa ne kawai in babu yaƙi. Idan yaƙi zo, ƙasa ta lalace. Ka tambayi mutanen da suka baro Sudan yanzu satin da ya wuce. Aka rasa abinci, aka rasa ruwan sha, aka rasa wutar lantarki, aka rasa inda za tsuguna a cikin gidaje, sannan kowace awa tashin hankali kake ji. To wannan yanayin da makiya suke so su samu, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana. Kuma da haka ne ake ta somo fitintunu, da haka ne aka soma rikicin Maitatsine, da haka ne aka kunna wutar Boko Haram, da haka ne aka fara kunna yanzu wutar 'yan ya sunansu, 'yan bazata, wanda suna da suna so sun haɗa husuma tsakanin Hausawa da Fila. Duk wata fitina da ka sani da nan ake so mota da niyyar ne, da niyyar sai an haddasa rikici da yaƙi a cikin Najeriya, amma Allah Tabaraka ta'ala ya kare. To duk wanda Allah Tabaraka ta'ala ya bashi aminci bai gode ba, to zai shiga tashin hankali. Don haka muna a wata gaba mai muhimmanci da ya kamata mu ci gaba da dagewa da roƙon Allah ya ba mu aminci, ya ba mu abinci. Muna lokaci da wata gwamnati take ban kwana, wata gwamnati take shigowa. To duk abin da za mu yi domin mu taimaki gwamnatin nan akan waɗannan abubuwa guda biyu yana da kyau mu yi shi. Na farko, a samar da tsaro, a samar da zaman lafiya, a kawar da fitina, a gusar da tashin hankali. Yadda aka kai ƙarshen tashin bom a Najeriya, Allah muke roƙo ya sa wannan gwamnati tana shigowa ya zan kuma maganar bandits ta ƙare, maganar kidnapping ta zo ƙarshe. Sannan a karɓar kallahu duk abin da za mu yi ma gwamnatin nan mu ƙarfafe ta ta yi wannan abu yana da kyau shi. Na biyu, matsalar abinci. Mutum mai jin yunwa ba da isasshen hankali, ba da bambanci da dabba. Ɗan adam a lokacin da ya ji yunwa, hankalinsa fita daga jikinsa yake. Shi yasa Allah ta'ala ya wajabta ma ɗan adam ya ci abinci. Wa kulu washrabu wa la tusrifu, umarni ne. A lokacin da jikinka bai buƙaci abinci ba, umarni ne na ibaha. Amma a lokacin da ka buƙata, wajibi ne ka ci, wajibi ne ka sha. Bai halatta ka bari ka wuce da yunwa. Don haka duk abin da zai inganta tattalin arziki, ya samar da abinci ga jama'a, a samar da abubuwan yi, a samar da sana'o'i, a yi empowering mutane, a ƙarfafe su, wannan shi ma wajibi ne mu taimaki hukumomi a kai, mu ma mu taimaki kanmu. Duk mutumin da yake da sana'ar da yake iya cin abinci, yana iya ja mutum ɗaya a cikinta, to kuskure ne ya zan ya zauna shi kaɗai. Idan yana da capacity da zai ja mutum 10, ko ya ja mutum biyar bai isa ba. Idan yana iya ja mutum 100, ko ya ja mutum 70, har yanzu da saura. Don haka duk wanda yake da hanyar da wani zai ci abinci tare da shi, to kada ya keta, kada ya sharri. Shi abinci babu abin da ya kai shi. Shi yasa ko a sadaka babu kamar ta abinci. Ruwa kuma na cikin abinci. Yasa Allah ta'ala ce wa man lam yat'amhu fa innahu minni. Ruwa ake magana. Don haka da ruwa da abinci babu abin da ya kai su ko a sadaka. Magabata abin da suke cewa, inda mutum ya san falalar da ke cikin ciyar da abinci, to in ka ba shi abinci ya ci ya ƙoshi, ya yi sallah raka'a biyu, da za a gwada masa alherin da Allah zai baka akan wannan tuwon da ya ci da ƙarfin abincin da akan falalar sallar ladar da ka samu kai akan wannan raka'a biyu da yi, Da ƙarfin abincin da ya ci naka, to da wannan mutum ya yi gurin bai ci abincin ka bai zauna da yunwa saboda ƙetaren ta ɗan adam. To da haka duk wanda zai iya cin abinci ƙarƙashin ka, kar ka yi kasa, ka yi ƙoƙari ya ci. Duk wanda zai iya shan inuwarka ya amfana da kai, ka yi ƙoƙari. Don haka masu sana'o'in hannu, masu sana'o'i na basira, kowa ya san ya za a iya shigar da mutane ya koya musu. Ma'aikata na gwamnati, duk wanda ke da ikon ya jawo wani a cikin aikinsa don shi ma ya samu inuwar da zai sha, ya samu gudunmuwar da zai ba al'umma, to kai ma kar ka kasa. Don haka babban darasin da na so ɗauka ga waɗannan surori guda biyu shine cewa har yanzu fa jama'a muna cikin amincin Allah saboda Allah ya hana ayyaki. To duk wanda zai tono fitinar yaƙi, wallahi maƙiyinmu ne, kuma mu yi gaba da shi, kuma kada mu ba shi haɗin kai. Sannan ni'ima babba ita ce ni'imar samun abinci. Don haka duk hanyoyin da za a bunƙasa samun abinci, gwamnati ta yi, ƙungiyoyi masu zaman kansu na addini da inda ba na addini ba, na al'umma, kowa ya ka ƙoƙarinsa. Na tabbata wannan ƙungiya tamu mai tarin albarka tana da hanyoyi da yawa da ta tsara na empowering mutane, amma ta ƙara tunanin yadda za a ƙara faɗaɗawa, a ƙara ingantawa. Ita wannan ƙungiya ba 'yan Izala kaɗai ne membobinta ba, duk mai cewa la ilaha illallah memba ɗinta ne. Ko kun taɓa ganin an kawo wani program wanda aka ce wannan sai 'yan Izala, sai mai rajista a Izala? Ba da zaton akwai shi. So a karan kala kenan ƙungiya har yanzu tana da membobi masu tarin yawa, miliyoyi, wanda suna buƙatar sana'a ko suna buƙatar ƙungiya ta sake nazarin waɗanne hanyoyi ne za ta samar domin a ƙara empowering mutane. Allah muke roƙo ya ƙara tabbatar mana da aminci, kuma ya ba mu abinci, ya ba mu kwanciyar hankali, ya ba mu zaman lafiya, ya ƙarfafi shugabanninmu, ya ba su dabaru da hikimomin da za su sa a samu ci gaba, ya taimaki malamanmu, ya ƙara musu ƙwarin gwiwa, ya ƙara musu kwarjini da haiba, ya ƙara masu karɓuwa a cikin zukatanmu, ya ba mu ikon tanyonsu da taimaka musu, kowa da gwargwadon abin da yake iyawa. Allah ka taimaki matasanmu, ka tsare mana su daga fitinun zamani. Allah ka taimaki iyalanmu, ka kare mana su daga aikin shaiɗan. Allah ka taimaki yaranmu masu tasowa da su ne manyan gobe, ka sa su yi gadon alheri, kada su yi gadon sharri. Allah ka samu gama da duniya lafiya. Ina ƙara gode ma Allah da samun wannan dama, kuma ina so in tsaya haka domin ba da dama a ci gaba da darasi da karatu. Allah ya mana muwafaka. Akramakumullah, mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallah.
Ƙara mana godiya ga Profesa da shi fatan alkhairi, sauran yan uwa Ahlus sunna da muke fatan duk wanda suka samu damar shigowa don su ma su ba da gudunmawarsu.
A ni ba sai kun ɗauki mai zance ba. Karatu kuka ɗauka, ni zan yi wa malam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shugaba ya ce mu ƙara godiya wa Farfesa. Farfesa ya kawo ziyara ofishin shugaba, ziyara ce ta aiki ya zo da ita. Bayan an gama tattaunawa, lokacin sallah ya gabato, akwai masallacin da ya kamata Farfesa ya sallama gariba, amma shugaba ya ce yana roƙon alfarma Farfesa ya tsaya ya mana sallah a nan kuma ya yan uwa nasiha. Kuma Farfesa ya ansa, ya jagorance mu sallah, sannan kuma ya yi mana nasiha. Na san da dama daga cikin 'yan uwa a nan suna ganin programs na Profesa a gidajen talabijin da tauraron ɗan adam da yanar gizo, amma watakila ba su taɓa ido huɗu da shi cul da cul ganin annabin tsohuwa kamar yadda suka yi halin yanzu ba.
Na ga da dama suna ta daga kai. To, farfesa dai daga Sokoto yake, da ake cewa jikokin Shehu Ɗan Fodiyo ba su wasu bane, su farfesa ɗin ne. Kuma farfesa yana cikin manyan maluma na wannan ƙungiya ta ƙasa, da duk sanda za mu yi semina ko wani aiki irin wannan, shugaba yakan nemo su kuma su zo su ba da gudunmawar da ya kamata. Sannan yana cikin manyan manyan maluma a fadar mai alfarma Sarkin Musulmi. Wannan dukan wata matsala ta addini mai zurfi ko mai sarƙaƙiya idan ta taso, mai alfarma yakan neme shi da ire-irensa a tattauna domin a gane bakin zaren. Yana cikin manya-manyan maluma da CBN ta ɗauka saboda bankunan musulunci da ake budewa a Najeriya kamar yadda doka ta ba da dama. To yana cikin kwamiti da ke ba irin wayannan bankuna shawara da kuma nuna musu hanya a duk lokacin da matsala ta taso ta maganar shari'a a ƙarƙashin bankin musulunci. Wa qad azuma al-ba'iru bi ghairi lubbin falam yastaghni bil izami al-ba'iru. Yunawwaku thumma yudrabu bil harawa fala lubbun ladayhi wala nakiru. Za ka ga mutum ɗan kaɗan, mutum ɗan kaɗan, in an zo auna nauyin cinya da kaurin cinya sai a masa fintinkau. To amma wannan rigar da kake gani wani gawurtaccen zaki ne a ciki. Za ka yi ganin mutum tikeke, in an ɗora shi a sikeli Allah kaɗai ya san laba nawa zai ja. Amma sai an zo aiki da ƙwaƙwalwa da jaruntaka ka dame shi ka rasa inda dare mashi. To farfesa yana cikin irin wayannan manyan malaman. Har a sahabbai akwai su, irin su Abdullahi dan Mas'ud, wanda yana alwala sahabbai su dinga kallon singalalin kafarsa suna dariya. Annabi ya ce lafiya? Suka ce kalli singalalin kafa Abdullahi dan Mas'ud ya Rasulullah, yayi siriri da yawa. Manzo Allah ya ce kun ga wannan ya siririyar kafar? Suka ce eh. Ya ce ran tashin alkiyama idan aka dora ta akan sikeli sai ta fi dutsen Uhud nauyi, saboda ilimi da imani da Allah madaukin sarki ya tara musu. Muna fata farfesa yana cikin wayannan. Farfesa, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya ƙara ilimi, Allah ya ƙara hasken makaranta. Kuma shine shugaban babbar cibiyar nan ta wato Ahlul Baiti was Sahaba wacce take Sokoto. Shine babban limamin masallacin Juma'a na masallacin Abu Huraira wanda yake Sokoto. Ya ɗau shekara da shekaru yana gwagwarmaya da Shi'a. Matsiya ce ya bata dismiss letter da takardar sallama, Allah kada ya san iyaka. To muna fata Allah ya ƙara tsawon rayuwa, kuma yara suna nan suna tasowa ƙanana, ‘ya'yansa tun suna ƙanana sun haddace Alƙur'ani mai girma. Ranar ake nuna ma wani ɗansa ake cewa kaga wannan ɗan yaron ƙarami haka yi tilawa ce ya zo 60, idan ya ɗebo ta daga Bakara yadda ka san sabon mashin Suzuki akan sabuwar kwalta. Na ce to ai mutum da daɗewa muka san za a yi haka, wai an ce mai sallar dare an gafarta maka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka alheri. Za mu samu lokacin da za mu nemi professor ya zo ya gabatar mana da darasi na musamman, kuma ran da zai zo darasin shi zai sallar Juma'a, a yi huɗu ba, sannan kuma a gabatar mana da darasi insha Allah, da sauran insha Allah, da sauran yan uwa daga kowane janibi na wannan ƙasa. Haka za mu yi. Nan ita ce headquarter kowane Ahlus Sunna a Najeriya insha Allah. Saboda haka muna fatan Allah ya taimaka, Allah ya saka alkhairi. Professor, mun gode. Saboda haka masu karatu an yi karatu, ba wani karatu da zai biyo baya sin waura takuri. Allah ya ji kamala. Insha Allah ai babu damuwa. Saboda haka mu dai mun tun da kai karatu to an rufe karatun yau, sai kuma na wani sati. Dama sau biyu muke a sati ko? To insha Allah, saboda haka mun sanya sai Talata da Laraba masu zuwa in Allah da zamu daura akan wannan darasin. Allah ya sa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.